Sheikh Abdullah Hamdan, kaifa halukum? Jazakumullah khair. Insha Allah ta'ala. Wannan amini na ne daga mutanen garin Madina, Sheikh Abdullah Hamdan. Muka zo ziyara tare da shi wannan wuri a cikin garin Madina. Nan shine Wadul Aqiq, wanda Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, hadisi a Bukhari, hadisi na 5507, da ya ce mala'ika Jibril ya gaya masa cewa tafki ne mai albarka. Wannan ya sa sahabbai da yawa da tabi'ai da atba'u tabi'ina suka rayu a jikin Wadul Aqiq, saboda tafki ne asalinsa daga gidan aljanna. Daga cikin waɗanda suke tabi'ai da suka rayu a nan, kibaru tabi'in, akwai shi Urwatu bin Zubair bin al-Awwam bin al-Khuwailid. Urwa an haife shi ne a nan garin Madina a magana mafi inganci, bayan rasuwar manzon Allah, wafatinsa sallallahu alaihi wasallam, da shekara 11 ko 12 ko 13 ko abin da ya kama da haka. Babansa iya cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna, mutane 10 da aka musu bushara da aljanna, shine Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu. Sannan mamarsa ita ce Asma, 'yar gidan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. So saboda albarkan Wadil Aqiq ya sa Urwa ya zo gina wannan kasir nasa, wato kasir kamar gida na sarauta. Wannan asalin gidansa kenan. Wannan gidan ana kyautata shi ne, amma a tarihi ya kai shekara kamar 1300 da yan kai. Sannan ga gonakinsa a wannan wuri da yake kamar lambu da yake yin noma. Don haka a nan ya rayu saboda kusanci da Wadul Aqiq. Haka akwai Sukaina, ita ma gidanta a wurin ta zo ta gina shi. Sahabbai da yawa radiyallahu anhu sun zo cikin wannan wadi sun rayu. Don haka muna so Allah ta'ala ya yi rahama da ƙara yadda zuwa ga sahabbai da tabi'ai. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Ga duk wanda ya zo garin Madina yana iya zuwa ya ga wannan abubuwan don ƙara ilimi da kuma buɗe ido. Amma Wadul Aqiq to wannan tafki ne wanda yake mai albarka, hatta sahabbai